In kai shuka mai kyau, wataran za ka yi girba. In kai shuka mara kyau, ai dole ne ka danka. Abin da na saman yayi shi na kasan shi ma zai yi. Shargalle, ah, shargalle, wani mugun rayuwa ga su cikin damuwa. Ta haɗa bam, ta haɗa iskanci wannan rayuwa. In ta je can, ita matar aure ce. In ta zo nan, ita mai aure ce. Mu ji tsoron Rabbana, mata da maza duka ko'ina. Wasu na shargalle, ga wata na shargalle. In ba mutuwa da akwai kiyama. In ba mutuwa akwai kiyama. A ji tsoron Allah rabbaninmu. Ta
Mai gida.
Na'am.
Ni fa gaskiya yunwa nake ji wallahi. Sanin kanka ne fa, tun jiya ba mu ci abinci ba, haka muka kwana. Ga yamma ta yi. Har yanzu ba wani labari, shiru ne. Maimakon ka ɗan fita kuma kai ma ka zo ka zauna nan ka yi tagumi.
To, kin san talaucin da nake ciki. Ni ma ban ci komai ba tun jiya, rabona da in ci wani abu. Haka nake ta haƙuri.
To shikenan mai gida. Na ce to bari in tambaye ka ko zan je nan gidan gwaggwalantai. Ko Allah ka san suna yin tuwon siyarwa. In Allah ya sa in na je gidan ko ƙanzan ne sai in kankaro in zo nan in sarrafa mana shi mu dan samu abin da muka sa a cikin mu.
To, kya iya zuwa. In kika je Allah sa a dace.
To mai gida, kar ka ga na daɗe fa. In wanke wanke in sun yawa ta ɗan tara wanke wanke zan tsaya ɗan mata wanke wanke. Kar ka ga na daɗe.
Ba komai, sai dai ki kula da kanki kawai. Allah ya ba mu sa'a, Allah sa a dace a samu.
Amin.
Ki mata wanke wanke, Allah ya samu dai, ai buƙatar mu dai a samu ko?
To.
To Allah ya sa a dace.
To. Shikenan mai gida. Kai kenan, kullum talauci a gindinka ya ƙare. Za ka ga wanke-wanke da ƙanzo. Zan je in yi sabgan gabana duk ga ɗan da burburin da mata suke yi a gari. A'a wallahi tallahi, ai ni ma wata ƙawata ta wayar da ni. Ina zan iya.
'Yan mata, 'yan mata, ina za ku je ne haka kuke ta sauri? Ina ta muku magana ba ku ji ni ba.
Wallahi za mu je wani guri ne.
Ai ke kamar na san ki ko a gidan waina ko?
Maybe.
Ina ta kallon fuskar ki. Nake tunanin kamar ba ke bace ba, ashe ke ce.
Ai kuwa dai.
Wallahi tun a gidan waina nake so ne miki magana. Kin gane? To kuma mutane da na gani, kin gane? Sa irin tsiya sai na ga to bai kamata in miki magana ba, sai gashi Allah ya haɗa mu anan. Yanzu kin san yadda zamu? Ina da shago anan. Shine nake so ki dan raka ni. Kin gane? Sai mu je mu dan ƙarasa zancen a can.
Au Allah, sai kuma aka ce maka da ina zuwa gidan wainar ku iska ce ni ko? To ba yawan iskanci kai ni gidan waina ba, kawai kuna burge ni sanya nake zuwa gurin ku. Amma ni ba yar iska ba ce.
Wannan ƙawarki ce? To ke ina son ki.
A kana so na? A faɗuwa ta daidai da zama.
Ai in dai har zaki bani kai bori ya hau, to wallahi zan miki washe washe da dukiya ki hau kanta.
Ba ka da matsala in dai da yan canjin ka.
Lallai. Ƙawata. Dama har yanzu baki daina wannan halin ba?
Ban gane ban wani hali ne da ni kamar ya.
To Allah ya shirye ki.
Amu wallahi ni ma ina son ka.
Dale ta yar gari.
To Allah ya shirye ku.
Amin sun Amin sun amin amin da gaske ki ji ta fa.
Ƙawata Allah ya shirya mu.
Ji ta ɗin gaske?
To ba ta yi take ta je gidan waina?
A Kana zuwa gurin wannan ɗan iska ne ashe.
Me ya kai ta? A tsegumi ne kai ta.
Tsegumi.
Ai ko sai mun gama da ita kaf ɗinta, sai mun gama da ita. Kina ji na? Ki san me zami? Ba lamba wai.
Ai dole in baka number waya tunda da yan canjin ka.
Shi ne magana. Ke da kin gane.
Ta tsaya tana wani garanci? Yan ba taki ma special. To ba matsala. Ai in har zaki mun abin da nake so, to wallahi zan saka miki dukiya ki hau kanta yadda kike so, zan sayi miki kaza, zan sayi miki rafaida, ke dukkanin abin da yake so na kawa wallahi zan kawatar da ke, ki ƙyale waccan yan batala'u.
To yanzu dan ban na sigaru mana.
To ai karki damu, me yake ci na baka na zuba? Ki bari ki zo tukunna, kin gane? In har kika zo komai yake so zaki tafi da shi wallahi.
Dan dai kawai ka ga na baka lambar waya dole ka ce min haka mana.
Karki damu da Allah, tunda kika na gaya miki yau tare nake yau na yau naki ne wallahi.
Me faruwa ta afku ai tunda na baka lambar waya dole ka ce haka.
Ki jira kira na.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Da na san wannan mutumin haka yake wallahi ba zan bashi lambar waya ta ba. Sai da ya ga na bashi dan rainin hankali. Da na san ma ba zan ƙara da kai ba wallahi baka isa in baka lambar waya ta. Gashi ta kuma za ta zo. Awata! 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 Awata!
Chicks, ‘yan mata. Babe, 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 babe. Kina ji? ‘Yan mata mun ganki ne, kuma da muka ganki, eh mana, ina son ki shi ma wani duk muna son ki.
Ni da shi duk ɗaya ne.
Wa kuke so ɗin?
Ke.
Amma fa ba ku da kunya.
Kamar ya?
Ni din za ku kalla ku ce kuna so na ku kalle ku fa kamar su ƴan tsuntsaye da ku.
Me abun kunya ba taimaka miki muka yi ba?
Haka na ce muku ina neman taimako?
Ke ban da abinki, in ban da salo kalan naki, kowa ya ganki ya ga cikakken ƴar duniya, kin ganki da ɓula hanci na ƴan duniya.
A da ya mata dai.
Ai ban yi musu ba, ni ƴar duniya ce tabbas, amma kuma ina neman mai ƙwari ba irin ku ba jani talau.
Kin ga ki ba da kai gori ya hau. Mu ne kika ga mu wayayyu ne.
A haka?
Eh.
Abin da nake so da ku, ku je ku nemi sa'o'inku. Ni ba sa'ar ku bace, ku kare min kallo da kyau, na fi ƙarfin ku gaba ɗayan ku duka biyu. Saboda ka zo da wani gemun ka kamar wani jelar tsatso.
Amma ne ga ƴan matan nan da yawa suna neman irin mu ba su samu ba. Ke da mun taimaka miki?
Alhamdulillah, sai ku tafi wajen
Taimaka miki ba muka yi. Ga kunan kwando kwando.
Wallahi doguwa, bazawara, katuwa duk muna ganin su ba mu ce muna so ba sai ki Allah ya baki ki ce ba kya so.
Ka tsaya ka saurare ni.
Ina ji.
Ka san da ƴan matan ka tare tsohuwa tsofai tsofai a hanya ka ce kana son ta.
Sun fi kai ba za sun fi wani zubin wallahi sun fi. Kin san manyan mata irin ku suna son ƙananan yara. A ki zo mu aure aure za
A Dawa.
Haka ne. Kin ga ni zan aure ki, ina aure ki zan iya sakin ki in kika kwana biyu shi ma sai ya aura.
Kenan mu taimaka mata.
Daman arna ne ku?
A ina kar ki kafirta mu.
A to in ba arna ba wa zai aure kun kwana kaɗan ya saki kuma abokin shawara in ba arna ba.
Shakuwa ce, shakuwar juna ce.
Aminai ki gane.
A kuma na gane ku, ku irin ƴan iskan tashan nan ne. Irin yaran tashan nan ne ƴan iskan tasha. Shine za ku tare wallahi na san maganin ku sai na san Allah kaɗa muku duka.
Ya sun yaran nan sun fi. Kawai ki ba da kai goriya.
Ka san Allah ka ƙare magana Allah sai na ta murmusa ka a wajen na ɗaga ka sama na buga ka da ƙasa ne maka ɗan iskan duka. Wallahi duk inda kuke ba ku da tarbiyya wallahi wani ɗan iskan gemu kamar jelar tsatsa wallahi ba ku da tarbiyya shashashu. Mahaukata.
Baka ta da maso.
Malama Sadiya daga ina haka?
Wallahi Hajiya daga gida ne zan ɗan je nan gidan su Aliya ne.
Allah sarki kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Sadiya tun da muka koma sabon gidan mu ba ki zo kika ga gidan da muka tare.
Wallahi ko insha Allah ina nan zuwa ni ma ina ta son in zo Hajiya abubuwan ne sun yi yawa. Wallahi shi yasa amma in Allah ya da ina nan zuwa.
Allah.
Ai ina da number ki zan kira ki in zan zo.
To shikenan ba
Na gode Hajiya. Ina nan zuwa.
To shikenan Allah ya kawo ki lafiya sai an jima.
Hajiya sai an jima.
Ina jin ki kawa.
Ke ina kawan nan tamu?
Wace ce kuma kawan mu?
Mataki mana.
Ke dai bari, wani abu ya ishe ni. In ji yau daɗi, gobe ba daɗi. Wallahi abin duniya in gaya miki gaba ɗaya ya ishe ni.
Tana nan dai jiya yau ana nuna mata annabi tana linshe idanu.
Ke dai bari, in ban da tsayayya ce ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya miki da ruwa ba zan sha ba a cikin.
To yaushe zaki yadda a yi miki tsigi tsila sadaka da gindin turmi?
To ina ku dalili? Kin ga ku ai ba zai yiwu ba.
A wallahi ba zan yadda ina abu sosai. Ba zan yadda a rinka fasa miki goro ba.
Billahi lazi la ilaha illa huwa ba ta isa ba.
Hakan nan.
Dan banda ma kaddara ma in gaya miki, ni wallahi in gaya miki ko sai da dai da na sanin zuwa Saudiya. Dan ni a can muka haɗa a Saran Mansur wajen je yawon gwagwatsulan mu da yake ma kin sani.
Lokacin dai da aka tafi ta aikin tukari.
Ah!
Arnan Saudiya.
Ke dai bari kawa, Allah dai ya rufa asiri.
An dai zuba gwagwatsula.
Mai kyau ma kuwa, sai dai Allah ka yafe mana.
To ai ko ba komai kawa kin zama hajjo.
Wallahi tallahi. Tunda din da na shiga ana cewa alaja. Alaja.
To.
Alaja.
To ai kina da alajoji tunda dai mai dan dirham ɗin nan.
Ke
Dan riyal ɗin nan da ya dirhamin nan ai duk za a samu a hannunki.
Ai Ya kamata kawa ki aure.
Me? Mai shegiya in ji duniya tsautsayi sartse a wani guri.
A'a, to kuma menene dan kin yi aure? Ai kamar yadda nake juya tawa, sai yanda na ga dama in gaya miki komai ɗau ma ɗau. Shar shar ki ma ki ƙoƙari ki za kuɗo. Me a cikin ido? Ai sai dai ruwa.
Sai dai ruwa kuma da gahin saman sa, amma kuma duk da haka kawa idan ne aure aka yi min turin tafi kan mutum.
A'a, ba wani turin tafi ka mutu, kya juya yadda kika ga dama, ki abin da kika ga dama, saboda masu dan cewa kaza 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 ɗin nan.
Mu biyo yan maza dai.
Yawwa, casa su mu ba su kashi.
To yanzu dai idan an yi auren za a juya ta ta juyo.
Insha Allah ku cas an tsikari yashi.
Da tebur. To me zai hana ki bani yaƙin aura?
Ke ba na son iskanci. Yadda zan baki ki aura?
Eh to me ne a cikin ido ban da ruwa kamar idda ka faɗa.
A'a, to kuma menene? Ba na son iskanci, ba na so. In kika aure ta me zaki mata?
A to ina daɗi kuma an yi da mutum ya ji.
A'a, to me zaki mata?
Abin da ake nema in juya ta kamar
Billahi lazi duk ɗaya ne, wai makafi sun yi dare. Ni ba na son iskanci.
Kana nufin dai abin da daren jiya yi ne biyo shekaran
ba komai. Na shiga duniya in zaɓo miki daidai da ke. Ni ba.
Ba a nemo min Ba a nemo min iri na.
Dan wallahi ya ta garje jakatu zan bata.
Kai! Kai! Wallahi ba zan yarda da wannan renin wayan ba. Matan nan wallahi raina mun hankali take. Kullum daga ne magana ta ce min wai tana gidan gwaggo, tana gidan waye, tana gidan aure, tana gidan suna. Wallahi wannan renin hankali ne. Da matata da aure na kullum ya dinga sai dai dinga ganin mata a gari na mata a layi na sha'awa. Kai! Kai! Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. An yi kubatan nan ba rena min hankali take yi ba. Kai! Kullum ne magana ki ce min gwaggon ki ba ta da lafiya. Ana suna a gidan wane, ana suna a gidan wance, ana aure a gidan wane. Kai wallahi ba zai yiwu ba. Ya kamata ne kai na karatun ta nutsu ba. Wallahi da renin hankali a wannan an ce zato zunubi ne, amma wallahi da wani abu, wallahi da wani abu, da wani abu, da wani abu, akwai abin da yake faruwa. Kai ina gama shiryawa zan yi kawai abin shi kenan ma abin da zan yi shiryawa zan yi in bi matan nan, in bi bayanta. Dan ban sa ido ba wallahi tallahi ni ban wallahi ban tunanin ba za gaskiya ba zan yarda ba.
Wallahi ba zan yarda ba, tashi zan san yadda zan ba zai kullum ina tunanin ta isa tana can tana abin nan ɗinta. Ka bari dai, bari in ƙyale ta kawai. Ai za ta dawo gidan ta same ni. In baka iya kamun barawo ba, barawo sai kama ka.
Unguwa za a je ne daga kin ci kulliya?
Na ce ban sani ba. Tambaya na kake yi? Tambaya na kake yi unguwa za ni? To ban sani ba. Jiya ba abin da muka ɗaura a cikin gidan nan. Haka muka kwanta da yunwa. Yanzu garin Allah ya waye. Maimakon ka tashi ka fita ka je ka nema irin yadda maza suke yi ƴan uwanka. Kai kenan sai ka zo ka zauna zuciya ta mutu. To ni wallahi ba zan iya zaman wahalar nan ba, Allah ma ya sani. Na gaji. Yawwa, na gaji, duk abin da zai faru ya faru a gidan nan. Wallahi ba zan iya ba. Yawwa, ka san yadda za ka yi da ni.
To kin san ma na fitan sana'a ba wani abu ba ne. In an fita ba wani abu ake samu ba. Kuma kin san da ba haka ba. Sana'a da an buga taki. Duk yanda za a yi taki. Kuma abin da kin san da fa ba haka muke ba. Kin san wannan.
Dalla malam, rufe mun baki.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna. Baki titirna wanda hancin shi ya dan danna ciki. Bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo shi.
Ayo. Farfesun kayan ciki. Farfesun kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azugum, zugum, azugum, azugum, zugum, azugum, azugum, zugum.
Fafutuka.
Ai tun da ake kai masu sabis, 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 ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi, ka koya masa sana'an nan taku.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma kin san digiri? Eh, wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka? Ina Takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa, ɗauko mu kullum.
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne, da matsiya ne, da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka!
Ai akwai mai 10 eyes. La, ai ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba, nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na naira 7,000.
Za ka iya fitowa ka ga almajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda ya zaro kuɗi, wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali, barawo da sallama. Wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri, in kai mugu ne ni ma muguwa ce.
Kai, shito!
Rage mai zubin larura. Ta gaba ɗaya kan rayuwarka ka ci banza ka sani.
Fafutuka! Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ɗauke takarda da ita.
Ba.
Wayo Allah!
Fafutuka!
In kai shuka mai kyau, wataran za ka yi girba. In kai shuka mara kyau, ai dole ne ka danka. Abinda na saman yayi shi na kasan shi ma zai yi. Shargalle, ah, shargalle, wani mugun rayuwa ga su cikin damuwa. Ta haɗa bam, ta haɗa iskanci wannan rayuwa. In ta je can, ita matar aure ce. In ta zo nan, ita mai aure ce. Mu ji tsoron Rabbana, mata da maza duka ko'ina. Wasu na shargalle, ga wata na shargalle. In ba mutuwa da akwai kiyama. In ba mutuwa akwai kiyama. A ji tsoron Allah rabbaninmu. Ta tara ɗiyan shedan, suna aikin shedan, ga halayyar shedan. Ku ce mata shargalle, shargalle.